Dangane da abin da ya faru ga Saidina Husaini a ranar Ashura, a inda aka samu wasu zindiƙai maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maƙiya Saidina Ali, kuma maƙiya Husaini, waɗanda suka ci amanar Saidina Ali bayan ya rasu, suka danna ɗan shi suka yanka shi, bayan sanda Aliyu yake da rai su ne manyan fadawan shi da zagagen shi. Na'am, ka je ka binciki tarihi. Ba masoya manzan Allah ba, ba masoya sahabbai ne suka kashe Saidina Husaini ba. Waɗannan mutanen nan da suka kewaye Saidina Ali lokacin yana da rai su ne ta mishi bambaɗanci. A lokacin da suka ji Saidina Husaini ya iso ƙasar, sai suka ji Yazidu ya samu mulki, sai kuma suka yanzu ƙoƙarin su koma ɓangaren Yazidu su nuna cewa sarki goma zamani goma. Da suna tare da Aliyu, Hassan ya zo ya karɓa, suna tare da Hassan. Husaini ya zo ya karɓa, suna tare da shi. Da suka ji Yazidu ya taso ya yi ƙarfi a mulki, sai kuma sai suka koma suka ci amanar Aliyu, suka ci amanar Hassan, suka ci amanar Husaini, suka yi wa Husaini ƙofar rago, da ya zo suka yanka shi, har da suka ainihin kawo kanshi zuwa ga ainihin Saidina Yazid. Yazid ya tsine musu albarka, ya ce ban umarce ku da yin haka ba, kuma in kun yi haka don ku faranta mini ne, to kun fusatar da ni, kuma dukkanin ku na kwaɓe ku daga mukaman da kuke a kai. Ka je kai karatun tarihi, kar ka sake su baka mujalla. Ka je ka karanta littafin Tarihul Islam wanda al'imamu Zahabi ya rubuta. Ka karanta littafin Siyaru A'lamin Nubala wadda shi Zahabi ya rubuta. Ka sake karatun littafin al'imamu Ibn Taimiyya, Majmu'ul Fatawal Kubra. Duk zaka ga waɗannan abubuwan. Wannan shine matsayin mu mu Ahlus Sunna. Babu Ahlus Sunna ƙwaya ɗaya a duniya da ya yadda da kisan Sayyidina Husaini. Amma ka ji tarihin 'yan siyasa ne waɗanda suka makale a gindin Sayyidina Aliyu. Aliyu an kashe shi, daga ƙarshe aka yi sulhu, ɗan shi Hassan ya zama khalifa. Ɗan shi Hassan da ya ga gwamnati duniya ta zauna lafiya, sai ce akan wannan kujerar ne tsawon shekaru ake ta yaƙi. Aka ce, ya ce to insha Allah yaƙi ya ƙare. Aka ce me kake nufi? Ya ce Mu'awiya, ai kai kawuna ne, ina zan yi faɗa da kai? Mulki eh, to ni na sauka na ban maka, don haka kujerar da ta rabu biyu ta koma ɗaya. Shikenan, shikenan. Aka samu hudna, aka samu zaman lafiya. Wannan sai tabbatar da ƙarin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah yana zaune, sai ga Hassan yana ɗan ƙarami, bai wuce shekara 5 ba, ya to gurgurgur. Sai manzon Allah ya ɗauke shi, sai ya ɗora shi akan cinyar shi, sai ya ce innabni hadha sayuslihu ummati. Wannan ɗan nawa, wannan da kuka gan shi, nan gaba zai sulhunta al'ummata. Magana da manzon Allah ya ishara ce ta zo. Don haka yau rikici rikici, Hassan ya sulhunta, aka zauna lafiya. Waɗancan mutane waɗanda lokacin su ne permanent secretaries, commissioners, su ne wane ne suke riƙe da wasu mukamai na Saidina Ali, da Hassan ya zo yanzu suka ji ya yi wannan abin, sai suka ji cewa anya sun zaƙalƙale a lokacin Aliyu da Mu'awiya faɗan da aka yi. To yanzu ga Hassan ya zo ya ɗauki ɓangarensu, ya ce a yi sulhu, shi ya janye, baya son shugabancin gaba ɗaya. Tun da rikici ne ya faru, wanda takaitaccen bayanin shi a cikin mafi takaitawar jumla shine daga kisan Sayyidina Usman ne. Da aka kashe Sayyidina Usman a matsayin shi na khalifa, kwana 2 sai kuma aka naɗa Sayyidina Ali. Shi kuma Muawiya yana can gwamna ne a ƙasar Siriya, a ƙasar Sham, gwamnan Uthman ne. Sai Muawiya sai ya ɗauka cewa to yaya yanzu an naɗa sabon khalifa shine Aliyu, jinin tsohon khalifa fa me ake ciki? Aliyu ya ce ana nan ana bincike a gano yadda abin yake, saboda wuta ce ta daɗe tana ruruwa a ƙarƙashin ƙasa kafin zuwa ga kisan Usman.
Saboda haka rana tsaka an kashe Usman, ba abu ne mai sauƙi mu iya gane suwana da suwana ba, musamman duk abin da suka yi ta yi ba a cikin Madina suka yi ba, a can nesa suka rinka shiryo abinsu a ƙasashen Yaman da sauran makamantan haka. Don haka ana nan ana bincike. Sai Mu'awiya ya ce bai yadda ba. To me za ka yi? Sai ya ce shi yanzu madadin jihar shi jiha, to ya mai da ita ta zama ƙasa. Don haka shi a yanzu ba gwamna ba ne, shi ma yanzu shugaban ƙasa ne. Kuma ya ja batta zai yi fada da Sayyidina Ali har sai ya ƙwato haƙƙin da jinin Sayyidina Uthman. Kun ji yadda abin ya fara, kamar wasa abin ya fara kamar wasa. Sai shi kuma Aliyu sai ga to a matsayin shi na khalifan musulmi wajibi ne yanzu ya yaƙi waccan gwamnati wadda ta ɓangare daga matsayin gwamnatin jiha ta mai da kanta gwamnatin tarayya, kuma tana yaƙar gwamnatin tarayya ta gaskiya. Kun ji abin da ya sabbaba faɗa. Don haka kowanne ya yi ta'awili ne, amma a ƙarƙashin wannan ta'awilin aƙidar mu salafiya ita ce Mu'awiya tawilin shi kuskure ne. Wannan shine matsayin mu, amma ba ma kafirta shi, ba ma cewa bid'a ne, amma tawilin shi dai ba daidai ba ne. Domin duk inda sabuwar gwamnati ta kafu tana da rigingimu waɗanda ta samu, tana da nata. To balle sabuwar gwamnatin da ta kafu bayan hayaniya da rudanin kashe Usman, sabuwar gwamnatin da ta kafu bata iya zama a Madina ba ma sai da aka kai ta wajen kilomita 1000 aka canza mata gari. Aliyu bai iya zaunar da gwamnatin shi a Madina ba saboda tsabar fitina da ake ciki a lokacin. Ashe Aliyu yana da gaskiya, a saurara mai. To amma khuliqal insanu min ajal, Allah ya ce mutum an halice shi da gaggawa. Gaggawa ta ci Mu'awiya, ya ga to ai wannan abin kamar lubu-lubu ake yi, don haka kawai shi ya ɗauka wa kanshi mataki. Wannan matakin da ya ɗauka, in ka dubi ta'awili ne, wato fassara ce wadda ya misinterpreting ɗin abin. Shine kenan yanzu ana so a shiriritar da maganar jinin Usman ya tafi a banza. To ni a matsayina na yaron Usman, gwamnan shi, to yanzu na mai da jihata ta zama madadin kujerar Usman, sai na kwato haƙƙin Usman. To kaga sai ka ji kamar abin yaya, sai na kwato haƙƙin Usman. Amma wannan abin kuskure ne. Da sai ka bari gwamnatin wannan lokaci ita ce gwamnatin da al'umman musulmi suka kaɓa ta a matsayin khilafa, amma ba a yi wa Mu'awiya mubaya'a a lokacin a matsayin khalifa ba. Kun ji abin da ya ja aka yi ta wannan batarnaka. Ana cikin wannan rikici sai Khawarijawa suka danno wa Aliyu, suka yi mishi tawaye daga cikin mabiyan shi. Shi kuma ya kafirta Mu'awiya, ya ce ba zai kafirta shi ba. Kuma yaƙin da ake na Mu'awiya ba yaƙin kafiri ne da musulmi ba, ana yaƙin wasu waɗanda suka ɓangare ne, ana so a haɗa kan musulmi ne. Sai suka ce to tun da ya ƙi ya kafirta ya halatta jinin su Mu'awiya, to shi ma ya zama kafiri, halalid dam. Kun ji? Sai suka ce to Mu'awiya ya zama kafiri, shi ma Aliyu tun da ya ƙi kafirta wancan, shi ma ya zama kafiri. Sannan suka ce duk wani wanda ke ƙarƙashin waɗannan shugabannin guda biyu shi ma ya zama kafiri, a yaƙe shi. Kun ji fa yadda suka yi fa, suka bi garuruka suna kashe malamai da shugabannin musulunci. A wannan lokacin sai fitina ta wa Aliyu yawa. Ana cikin wannan kuma sai ga Rawafid, 'yan Shi'a waɗanda ke goyon bayan Aliyu, su kuma sai suka ce anta huwa, ya ce man, suka ce anta hu, kai ne shi. Wa ya ce, suka ce huwa, shi dai wa, suka ce Allah. Sai ce ni ba Allah ba ne. Ku ji jama'a, ga rikicin shi da Mu'awiya, ga rikicin su yanzu Hawarija sun taso musu, sannan cikin gida ga wasu sun allantar da shi. Da wanne Sayyidina Ali zai ji? Shine Aliyu Allah ya shi mai ƙwarin imani, mai dauriya. Out of 24 hours aka ce yana baccin awa 2 ne ko awa 1. Nan a tafi sulhu, nan a tafi kaza, kuma duk da haka yana ƙoƙarin a dubi me ya dace. Kai Abdullahi dan Abbas, e kai malami ne masanin Alkur'ani. Mutanen nan Hawarijawa da Qur'ani suke hujja, alarammomi ne, sun murɗa ayoyi sun fassara su ba daidai ba. Je ka ka zauna da su, ka ji me suke cewa, me fatawarsu, me fassara su, ka gyara musu fassara su. Kai malami ne, kowa yadda da kai. Da ya je ya same su, Ya ce musu, "Assalamu alaikum."